الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatuttukanmu na mako-mako. A satin da ya gabata kan dan wannan da muke cikinsa, mun gama karatunmu na littafin Bulugul Maram na babban malami Ibn Hajar alaihi rahmatullah. Kan dan shi kuma mun yi littafin Umdatul Ahkam ta babban malami Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi alaihi rahmatullah. Bayan shawarwari tsakanin 'yan uwa a cikin littattafan da muka zaɓa, mun tsaye da littafin Fiqh Sunna na babban malami Sayyidu Sabiq, wanda za mu ci gaba da shi tare da ta'aliƙin da babban malami Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah ya masa. Bayan muna karatun littafin Taysir Mustalahul Hadis na babban malami Dr. Mahmud Tahan alaihi rahmatullah. Wannan littafin da muka sanya, Fiqh Sunna, kamar yadda muka ambata, wanda ya wallafa shi shine Sayyidu Sabiq Mahmud Tahami, wanda aka aihe sa a cikin wata alƙarya da ke da suna Ispana, wadda take cikin ƙasar Misra, a shekara ta 1915, min nafsan Kenz aka haifi wannan babban malami Sayyidu Sabiq. Ya rasu a 2 da watan 11, a 2 da watan 1 a shekara ta 2000. Ya rasu a Demil kenan. Kenan mu mun riski lokacinsa, ban san ba ‘yan bana bakwai da ke kusa gare ni da kuma sauran mutane duka dai an dai riski lokacinsa. Ina ga ya rasu a shekara ta 2000. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Ya rasu yana da shekara 85. Ya yi karatu har ya kai mataki mafi daraja ta ƙololuwa a jami'a ta Al-Azhar wadda take ƙasar Misira a shekara ta 1947. Sannan kuma ya haddace Ƙur'ani tun yana da yarintarsa. Ya yi rubuce-rubuce littattafai daban-daban, musamman irin su Islamuna da Asaruna da Asarul Quwwa fil Islam da Da'awatul Islam da Hasa'isu Shari'a al-Islamiyya, da kuma wannan littafin nasa na Fiqh Sunna, wanda shine yafi shahara a cikin al'umma. Wannan shine babban malami Sayyid Sabiq, wanda za mu karatu littafin sa, kuma aqidar sa, kamar yadda za mu ga a cikin wannan littafi, aqida ce ta 'yan mazan jiya, aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan a taƙaice kenan game da tarihin wannan malami. Idan mun shiga cikin littafin sa, za mu ga shi ko wane ne. A littafi na biyu na Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Wannan littafi asalin rubuta sa, kamar yadda mawallafin sa ya ambata, Sheikh Nasiruddin Al-Albani, bayan ya karanci littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, shi ma da kansa a cikin muqaddima ya amfani da wannan littafi, amma ya ɗan ga waɗansu ababe da ya kamata a ce an gyara a cikinsa, musamman wajen taharijin hadisan da ke ciki da kuma kwararo mas'ala ba tare da sai hadisan da suka dace ba a kanta, da sauran ababe wanda yake ya rubuta ma wannan malamin Sayyidu Sabiq cewa ya kamata a gyara waɗannan ababen. Ya ce bayan ya ja dogon lokaci bai samu a amsa ba da gare sa, wannan ta kaisa da wallafa wannan littafin nasa na Tamamul Minna fit Ta'liqi ala Fiqh Sunna. A wannan littafi za mu ga wasu 'yan kurakurai da Nasiruddin Al-Albani ya fiddo a cikin Fiqh Sunna, wanda yake ta'aliki a kansu da ƙara waɗansu ababe masu fa'ida sosai. Don haka muka ƙarrara cewa duk wanda zai bibiyan mu a littafin Fiqh Sunna, to ya zamanto yana da Tamamul Minna a kusa gare shi. Tana yiwa a yi darasi ɗaya, biyu, uku duka ba amma taɓa Fiqh Sunna, kawai wannan littafin ake ta karanta. Kaga in babu shi kusa gare ka, za a yi baka. Wannan babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah, kamar yadda muka jin sunansa a wurare daban-daban a cikin littafai daban-daban inda yake ta'aliki da tahariji, sunansa Abu Abdurrahman Muhammad ibn Al-Hajj Annuh ibn Naji Nasiruddin Al-Albani. A aihesa a ƙasar Albaniya a shekara ta 1914. Kun ga shekara ɗaya da aka haifi wancan babban malami Sayyid Sabiq, shi kuma aka haife sa min nafsan 14 aka haife sa. Ya rasu min nafsan 99 shi kuma ya rasu. Wannan kuma ya rasu a Demil, shi ma yana da shekara 85. Kaga dai duka tsararrakin juna ne wannan, su ma duka mun riske su.
Yana ɗaya daga cikin manyan malamai da aka yi a wannan duniya ta musamman a wannan lokacin, wanda ba ta yiwuwa ka karanci ilimin hadisi ko wani littafi na hadisi ba tare da ka ce Nasiruddin Al-Albani ya ce kaza ba. Kuma Nasiruddin Al-Albani ba shine ba Albani na Zaria, wanda babban malami wanda ya rasu a shekara ta 14 ta 2014 a Najeriya. Wancan yana da lakabi ne na irin wannan sunan. Don haka idan aka ce Albani, ba ana nufin Albani na Zaria ba, ana nufin Sheikh Nasiruddin Al-Albani babban kenan. Wannan malamin shi ma yana da aƙida 'yan mazan jiya kamar yadda aka sani, aƙida Ahlus sunna wal jama'a. Yana da rubuce-rubuce daban-daban irin su Silsilatul Ahadisu Sahiha, yana da Silsilatul Ahadisu Da'ifa wal Mawdu'a, yana da Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam da Ahkamul Jana'iz da kuma sauran littattafai wanda yake da su. Yana da ta'aliqat kin da ya waɗansu littattafai da kuma takharijat wanda yayi, wanda gaskiya malami ne wanda ake ce ma malami wanda ya kai sunan malami. Yana da ɗalibai musamman irin su Ali Hassan Al-Halabi da Abu Ishaq Al-Huwaini, wanda ya rubuta shi ma littattafai daban-daban. Wannan shi ma wani jijjige ne a cikin wannan tahiya. Akwai Muqbil Ibn Al-Hadi Al-Wadda, akwai Mashhur ibn Hassan Al-Salman. Wannan mashhur kin to ina ga duk a cikin su ba a kai ba gare sa wanda ya rubuta littattafai kuma ya ta'aliqatu wanda har yanzu yana nan raye. Wannan malamin idan ka dubi tarihin sa zaka sha mamaki ta yadda yake rubutu. Allah madaukakin sarki ya ji kan waɗanda suka gabata, sannan waɗanda suke ra Allah sa da mu da su mu cika da imani. Malamai daban-daban sun yabi wannan littafi. Za mu ɗauki magana guda ɗaya saboda lokaci, ta babban malami dai Mahmud Nasiruddin Al-Albani a cikin Tamamul Minna kinsa yake cewa, da wanda yake da irin wannan nusha tawa, a cikin Tamamul Minna Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana cewa, amma ba'adu, bayan yayi muqaddima sai ce: fa inna kitabu fiqh sunna li Sheikh Sayyid Sabiq min ahsan al-kutub allati waqafat alaiha mimma ulifa fi mawdu'ihi fi husn at-tabawwubi wa salamatu usulubi ma al-bu'd an al-ibarat al-mu'taqida allati qalla ma yakhlu minha kitabun min kutub al-fiqh. Malai yake cewa bayan haka wannan littafi na fiqh sunna yana ɗaya daga cikin littafai muhimmai wanda aka rubuta a wannan zamani da kuma yake fa'idantar da duk wanda ya ɗauke sa yana karanta sa, tare da yadda malami a Sayyid Sabiq ya yi babuka wanda suke cikin usulubi mai sauƙi, sannan kuma yake sa mutum ya fahimta cikin sauƙi. Sai ce al'amuru ladhi ragaba shababul muslimi fil iqbali alaihi wa tafaqquhu fi dinillahi bihi, abin da ya ja hankalin matasa musulmi wajen fuskanta zuwa ga karatu wannan littafi na fiqh sunna da kuma neman su sa addinin su a cikin sa. Wa fataha amamahum afaqil bahs fi sunnatul mutahhara, wannan ya buɗe musu fage na bincike a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsarki. Wa hafazahum al istikhraj ma fiha min al kunuz wal ulum allati la yastaghni anha muslimun arada Allahu bihi khairan. Yace har suka kai suka zakulo ababe daban-daban waɗanda duk dai mutumin da Allah yake nufata sai alkhairi to shi ma canza sa har ya zamanto yana da ilimi na addinin sa. Yace kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa may yuridullahu bihi khairun yufaqihu fid din, duk wanda Allah yake nufata sa da alkhairi to zai sanar da shi ilimi na addinin musulunci. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi, malam ya fitar da shi shi ma a cikin littafin sana Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1183. Wannan shine yaban da babban malami ya masa Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Sannan kuma ya ci gaba da muƙaddimarsa inda ya kawo ababe da suke da alaka da ilimin hadisi da kuma ababen da ba a karɓa a cikin hadisi. Wannan shine a taƙaice tarihi waɗannan malamai guda biyu da za mu karanci littattafansu. Sai kuma manhajin da za mu ɗauka wajen karantar da wannan littafi. Manhaji ne na farko dai na zan karanta da kaina insha Allah da kuma fassarawa daidai gwargwado ta hanyar dogara da maganganun da malam ya ambata a cikin littafin sana Fiqh Sunna da kuma ta'aliƙin da malam Nasiruddin Al-Albani yayi, tare da ɗauko yana ka ayoyi. To akwai ayoyin da za mu buƙatu komawa a cikin littattafan magabata, musamman littattafan tafsiri na magabata, domin gano menene ayoyin suka kumsa in dai malam bai warware mu su ba, da kuma hadisan da malam zai kwararo da asarai, shi ma za mu riƙa koma a cikin waɗancan littattafai na magabata domin gano menene Malamai suka ce game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na maganganun sahabbai da kuma tabi'ai. Kina wannan kamar ina ce muku ne ya kamata a gehe gehe da mu dan samu wani kayye ko wasu 'yan takardun da za mu riƙa rubuta wasu ababe. Tana yiwa a tsaya saman kan wata mas'ala wadda ba ta a cikin fiqh suna kuma ba ta a cikin Tamamul Minna, a shiga wani littafi kuma can za a tsaya a yi ta yi. Kaga in baka da abin rubutu za a yi baka. Sannan wannan littafi kuma a ƙarshe ina cewa mu mai da hankalinmu domin fahimtar abin da ke cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya muna muwafaƙa gaba ɗaya. Ba tare da wata wata ba za mu fara inda malam yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan yi aiki ne da wannan nusawa da take hannuna ta Darul Fikar, kamar yadda muka ce ya kamata a nemo ta. Wannan nusha ja kenan wanda ina ga kusan kowa ma a nan dai, alhamdulillah. Malam yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Bayan bismillah da suna Allah mai rahama mai jin kai, Mala ya ce lalle godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci Allah su tabbata akan shugaban mu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban mutanen farko da na ƙarshe, sannan kuma da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi kwaikwayonsa da shiriyarsa har zuwa inin kiyama, Allah ya samu a ciki. Mala ya ce amma ba'adu, ba ta wa ba'adu, amma ba'adu. Da haka Imam al-Bukhari a cikin littafin sana Adabul Mufrad har da babu ya buɗe na amma ba'adu. Wannan shine inganta a sunna. Mala ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa hazal kitabu, wannan littafi da ke gaba gare mu, yatanawalu masailal min al-fiqh al-islamiyyi maqarunatan bi adillatiha min sahihil kitabi wa sahihi sunna. Mala ya ce wannan littafi da yake gaba gare mu ya tattaro mas'aloli na fiqhu na musulunci wanda suke tattare da dalilansu. Kowane abu aka kaza aka dalilinsa a cikin Alƙur'ani ko a sunna ingantatta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine duk abin da za a gani to da dalili a Alƙur'ani ko kuma a sunna ingantatta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun dubi littafin na Tamamul Minna na biyu, za mu ga cewa wannan magana da malam ya ambata cewa da ingantattar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan an samu waɗansu asarai wanda ba su inganta ba a cikin wannan littafi. Akwai hadisan da ba su inganta ba da maganganun da ba su inganta ba. Kenan cewa hadisai da ke cikin fiqh sunna gaba ɗaya sun inganta, to wannan magana tana da raganu, zan ce tana da raganu, mun gane ko? Kamar da littattafai musamman za mu ga an rubuta su an ce ba abun da ke ciki sai hadisai ingantattu, to za a iya samun hadisan da ba ingantattu ba a cikinsu. Bayan littafin Imam Bukhari na sahih da kuma Imam Muslim, wannan su ne sahihaini. Amma bancin su to ba wani littafi da za a ce ma as-sahih. Akwai dai Sahihu Ibn Khuzaima da su Ibn Hibban wanda an rubuta su da abin manhajin Imam Bukhari da Muslim, amma su ma dai an samu al-khafawat tare da hadisan da ba su inganta ba a cikin su. Da haka idan an ce sahihai na kawai ana nufin Bukhari da Muslim. Da haka ba za a ce sihahu sitta ba ko sihahu tis'a, sai dai a ce kutubu sitta ko kuma kutubu tis'a. In ka ce sihahu sitta, kaga ka barko ta, ka ga ce duk abin da ke cikin wannan littafai ingantattu ne, su kuma Bukhari ne da Muslim kadai waɗannan sunan suka ɗauka. Kenan dai alal akal wannan magana da ke cikin Tamamul Minna tana nuna muna akwai hadisan da ba su inganta ba a cikin wannan littafi da za mu karanta, wanda za mu riƙa ishara zuwa gare su insha Allah. Mala ya ce wa mimma ajma'at alaihi al'umma, da kuma abin da al'umma ta musulmi ta yi ijma'i a kansa. Wannan su ne ababen da ake kafa dalili a addini da su. Na farko a samu dalili a Alƙur'ani ko a sunna ko kuma a ijma'in malamai. Malamai su yi ijma'i akan cewa kaza kaza ne. To wannan ijma'in ba za a tadda sa ba, ba a tadda ijma'i. To wannan shine ababen da mala yake cewa. Wa qad urirtu fi yusrin suhulatin. Mala ya ce na bijiro da wannan littafi a cikin sauƙi da kuma ya zamanto sauƙaƙaƙƙe, wa bastin wasti'abin likasirin mimma yahtaju ilayhi almuslimu. Mala yake cewa na bijiro, na shinkida, na kawo ababe masu yawa wanda musulmi yake da buƙatar su a cikin rayuwarsa. Ma'a tajannubi zikril khilafi illa iza wujida ma yusawwigu dhikruhu wa nushur ilayhi. Mala ya ce kuma na nisanci sabanin da zan kawo na malamai, a ce malamai sun yi saɓani akan mas'ala.
Akan majero sabanin su gaba ɗaya, kai sai dai ka tambaya, to ina aka tsaya? To malai ce ya nisanci haka, zai kawo maka abun da kawai ya inganta ne daga cikin maganganun malamai. Sai dai wani lokaci akwai matsalar da akwai saɓani cikin ta wanda ba makawa sai an kawo wannan saɓanin. To irin wannan masailkin za a kawo wannan saɓanin, a ga abin da malamai suka ce karkasha, kuma a rinjayar da abin da fi zamantowa ingantacce. Malai ce huwa bi hadha yu'ti suratan sahihatan lil fiqh al Islami. Dan haka a irin wannan usulubi na ka abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ba tare da tsawaita zance ba, shi ya fi zamantowa ya ka irin abin da ya inganta daga cikin fiqh na musulunci, allazi ba asallahu bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Wa yaftahu lin nas babul fahmi anillahi wa rasuli, kuma ya buɗe mutane babi na su fahimci menene Allah yake nufi, mi manzo Allah yake nufi a cikin kaza da Allah ya ce, ko a cikin kaza da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa yajma'uhum ala alkitabi was sunna, kuma sai a tattara mutane akan alkitabu was sunna. Imam Albani a cikin Tamamul Minna bayan waɗannan maganganu sai ke cewa shi ma dai a wannan littafi ya zo cikin lokacin da ake da buƙata, lokacin da aka ma musulunci ta, lokacin da mutane suka bar karantar wasu ingantatta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kama wani abu wanda ba shi ba. To da haka wannan littafi ya zo lokacin da ake so, ya zo don ya tattaro mutane ya maido su waje ɗaya. Ku dawo idan kuna son sa'adatu dareni, kamar yadda yake cewa Nasiruddin Albani a cikin Tamamul Minna, in kuna son ku ci nasara a duniya da lahira, to ku dawo, ku dawo ku haɗa kanku a cikin alkitabu was sunna. Idan kuma ba ku so, to ku tai ku tai. Wannan shine abin da mala yake cewa. Wa yaqdi alal khilafi, sannan kuma yana hukumta kora saɓani, wa bid'atu ta'assubi lil madahib, da kuma bid'a ta kama mazhaba, mutum ya riƙe mazhaba kankan kan, ko da ko ba akan dalili ingantacce take ba. Za mu ga me ya haifar da kama mazhaba kankan kan ba ta akan dalili, amma mutum ya ce shi dan ta mutum mazhaba ne, matukan mazhaba tana a kaza, to ko ya sa a Qur'ani ko ingantaccen hadisi, to ba ruwansu da shi, za su ɗauki abun da mazhaba ta ce ne. Za mu ga me ya kawo wannan abun a cikin karatunmu na gaba gaba insha Allah. Malai yake cewa wa kama ya qadi alal khurafatil qa'ilati, sannan kuma wannan yana kore maganganun da ake gai na ƙarya cewa bi anna babal ijtihadi qad sadda, cewa babin ijtihadi wai an taushe wannan babi, yanzu babu zancen kawai ayi ijtihadi. Abin da ake cewa ijtihadi shine malami wanda ya san fiqhu da kuma ababen da ya kumsa, ya zaƙulo wani abu a cikin Alƙur'ani ko sunna wanda babu wani dalili Alƙur'ani ko sunna sarihi, sai ya ce kaza yake gani akan kaza. Idan akwai Alƙur'ani ya ce kaza ko sunna ta ce kaza, to babu wani zai yi ijtihadi akan haka. Amma in ka ji ijtihadi, to wani abu ne wanda babu sarihi a Alƙur'ani ko kuma a sunna, to sai wani malami wanda ya kai malami, to sai ya ijtihadi ya ga abun da ya dace a wannan mas'ala. To shi malam da yake zancen cewa waɗansu malamai suna ganin cewa, waɗansu mutane suna ganin cewa babin ijtihadi an tause shi, yanzu ba wanda isa ya ijtihadi. Mun gane? To ya ce a'a, ƙofar ijtihadi tana nan a buɗe, matuƙar babu dalili sarihi cikin Qur'ani ko hadisi ko ijma'in malamai, to ana iya ayi ijtihadi ga wanda ya dace ya ijtihadi. To sai mu dubi me ake ce ma ijtihadi da kuma sharuɗai na yin ijtihadi. Idan mu za mu ɗauki cewa shin ijtihadi akwai shi ko kuma babu shi. Yanzu idan muka ji maganganu a cikin wani littafi na Taysiru Usul ila Ilmil Usul, kun ga an fara ko? To kowa ya samu kai shi, zai nuna mana cewa lalle lalle akwai babin ijtihadi ko babu. Kowa ya saurara sai ya jiya. Mun gane me ijtihadi ko? Malami ya yi ƙoƙari ya kai mutuƙa wajen ƙoƙarin ganin cewa lalle lalle wannan matsala ba ta Alƙur'ani, ba ta a sunna, zai zaƙulo wani abu ne daga cikin karance-karance domin ya ba da mahanga mai kyau akan haka. To sai malam a cikin wannan littafi nasa, sai malam a cikin wannan littafin nasa na Taysirul Wusul ila Ilmil Wusul yake cewa shuruɗul mujtahidi, sharuɗa na zamantowa malami wanda ya cancanta ya ijtihadi. Yace ishturital usuliyina fil mujtahid shuruɗan idza tawafarat fihi kana ahlan lil ijtihadi wa hazihi khulasatuha. Yace malaman usulu sun sanya sharuɗa wanda akan su malami yake zama malami ta yadda zai iya yin ijtihadi. Awwalan, na farko, an yakuna musliman, na farko ya kasance musulmi, aliman, Bi wujudin rabbi, masani akan cewa akwai ubangiji. Wa ma yajibu lahu subhanahu min sifatil kamali, da abin da ya wajaba ga ubangiji na siffofi na kamala. Wa ma yamna'u alaihi min sifatin naqs wal aibi, da kuma abin da ya koru da ubangiji na siffofi na naƙasa da aibi. Wannan ya san haka. Musulmi wanda ya san akwai Allah kuma yana kora duk abin da bai dace a jingina ma Allah ba, yana jingina ma Allah abin da ya dace a jingina masa. Wa ay yakuna musaddiqan bir rasul sallallahu alaihi wa sallam, kuma malamin da zai zamanto mujtahidi sannan kuma na gaba ya zamanto yana gaskata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa ma jaa bihi shar'u, da abin da shari'a ta musulunci ta zo da shi, li yakuna fi ma yasnuduhu min al aqwali wal ahkam haqiqan, saboda ya zamanto mai tabbatarwa da abin da yake gai. In ya ce Allah ya ce kaza, da gaske yake, zuciyar shi ma ta kudurta haka. In ya ce manzo Allah ya ce kaza, da gaske yake, zuciyar shi ta kudurta haka. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, in ji malam, ay yakuna aliman bil kitabi, ya san alkitab, ya san littafi lugatan, bi ma'rifati mufradatihi, ya san mufradat cikin da ke cikin alqur'ani, wa murakkabatihi, ya san abin da ake harhaɗawa a fahimta, wa hawasihi, ya san menene has a cikin alqur'ani, wa zalika bittila'i ala mufradatil lugha. Na farko, in yana son ya san abin da alqur'ani ya kumsa, sai ya iya harshen larabci, wasarfu, ya iya sarf, wan nahwu, ya iya nahwu, wal bayanu, ya iya al bayanu, wal ma'ani, ya iya balaga kenan. Bi tariqi ta'allumi, mala ya ce sai ya tafi ya koya. Ashe ba littafi bai daga ya bincika, an gane ko? Ba littafi na ta bincike ba, ko ta sauraron salula, WhatsApp, karatu yana zo mai ta WhatsApp. A sai da ya durƙusa gaban malamai. Haka ake cewa menene annahu wal lugatu haqqu man talab wa qul fa khuz min al afwahi la min al kutub, in suyudi ya ce nahwu ilimi ne wanda sai dai ka ta koya da malamai, ba ka buɗe littafi ba karanta. To malam ya ce bit ta'allumi wal mumarasatu, da kuma ka zamanto ka goge, kullun kana tare da shi, kullun kana tare da shi. Yadda ka san mai kilgon kuɗi a banki, ai da ya ji fobe ya san da wagga ba da ita bai ga hiddo ta ko. Saboda me yasa ya gane haka? Bil mumarasa. Da an ga wani abu ka san da wanga bai inganta ba a hadisi, saboda ka jima kana gane cewa wanga dai ba maganar manzo Allah ce ba in an ka gaye ta. To wannan mumarasa ce. Bil kalamil jayyid min kalamil arab, sannan kuma ya san maganganu ingantattu daga maganganun larabawa. Wannan sharadi na biyu. Sharadi na uku, ay yakuna kenan nan a taƙaice ya san harshen larabci bil jumla. Sharadi na uku, ay yakuna aliman bis sunna, sannan kuma ya san hadisai ingantattu, bi an ya arifa bi mataniha, ya san matanin hadisai, wa huwa nassul hadisi wa sanaduha, sannan kuma ya san sanadin hadisi. Amma kana karanta isnadi kana haddathna, to kaga akwai matsala a cikin karatun isnadin mutum, balantana ma ya gaba a cikin matani hadisi, sanadin ma bai karanta da kyau ba. To malai ya ce ya san ilmul rijal, ya san ilmul jarh wa ta'dil, ilimi ya ake cewa wani siƙa ne, wani ba siƙa ba, wani adali ne, wani ba adali ba. Wannan wanda zancen mujtahidi ne ake, mutum ɗaya ya tattara waɗannan komatsan. Sannan kuma a gaba malai yake cewa wa yaktafi bi ta'dil la'imma, to sai ka wasu ka'idodi wanda idan an gansu ana nuhin wannan rawikin lalle ana iya karɓar hadisansa, kamar a ga Imam Bukhari yayi riwaya gare sa, ko ya sa shi a cikin rijalikinsa, ko Imam Muslim yayi riwaya gare sa, ko ya sa su a cikin rijalikinsa. To haka kawai ana iya gane cewa wanga siƙa ne, saboda in ba siƙa ne ba, Imam Bukhari ko Muslim ba za su kare riwayoyinsu ba. Wannan alal mujmal kenan, amma akwai waɗansu wanda suka kawo amma ba ingantattu ba. Wannan a taƙaice mu mai da shi gehe, ba shi muke bayani akan sa ba. Sharadi na huɗu, ay yakuna za ma'rifatun tamman bi usul fiqi. Malace ya goge ƙwarai da usul fiqi, sai in malam ya san usul fiqi. Sannan min ma'rifatul am wal has, a cikin usul fiqi ya san me am, me has, wa mutlaq wal muqayyad wal mujmal wal mubayyin wan nasikh wal mansukh. Kaji fa ba mu san ba akwai shi yanzu ko. Wa tariqatul jam'i wat tarjih fi nusus allati zahiruha at-ta'arud. An samu cin karo, wata aya ta ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayr ikhraj. Wata kuma ta ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazuruna azwajan yatarabbasuna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Ta an ce ai shekara ɗai, nan kuma an ce ai wata 4 da kwana 10. Ka kama an ci karo, to ya za a yi ka bayyana wanga, ya za a yi ka warware? To hadisai ma ana samun haka, ya za a yi ka warware? Manzala ce ga a dubi gabas ko yamma wajen biyan buƙata, aka ga shi kuma ya dubi yamma wajen biyan buƙata, za a yi ka warware haka? To wannan shine gogiyar da malai yake cewa wa ghairu zalika mimma yataju ilayhi mujtahid, da kuma abun da malami yake da buƙata wanda zai zamantowa ya cike Ya cike ka'ida ta zamantowa mujtahidi. Sannan kuma a gaba yake cewa ya san maganganun malamai na tun daga sahabbai da tabi'ai, ya suke magana, ya ake fahimtar maganar su, ya ne suke istinbadi, duk ya san wannan. Sannan kuma ya san tarihin malamai, sannan ya san tarihin musulunci. Kina ya karanta irin su littafin Imam Zahabi, Tarihul Islam, mujalladi 50. Tofa. To kaga wanga shine idan ya cika waɗanga sharuɗa ya zama to mujtahidi, zai ijtihadi. Za a iya kawo masa magana ya ce to ina ganin ga yadda ya kamata a yi. Mun gane ko? To duk waɗanda da kuke ji ana cewa an yi wata fatawa ko kaza, malai ce ina ganin kaza ne, to kun ga in ya cika wannan ka'idodi ya ci gaba, in kun bai cika ba to banna ta shi kai, Allah ya sauwake. Wannan a taƙaice taƙaice kenan. Shine a wannan gaba da malai yake cewa bi annal babal ijtihad qad sudda, a nan muke za ku manci kenan. Nan yanzu an ga wane ne mujtahidi kenan. In mun kaga wanda ya cika wannan ka'idodi sai mu ce a'a, babi na ijtihadi ba a rufe sa ba, yana nan. Idan kun mu ga lalle ba wanda ya cika wannan ka'idodi, to lalle muna iya cewa dai a wajen mu babu wanda ya kai mujtahidi, sai dai ya zamanto mai takalidi. Shi kuma takalidi ana yin sana da abun da ya inganta ga malami wanda ya karatu, ka ce masa me kaza, ya gaya maka cewa a mazhaban Malikiya shi da yake bi yana ganin kaza shine kaza. Sannan babu laihi, kamar yadda Dan Fodi yake cewa, Allah ya ji kansa, a cikin Taysirul Milla, babu laihi dan an yi aiki da wata magana shaza a cikin wata mazhaba, ya kasance dai wanda zaka tambaya da zai baka amsa ya san menene mazhaba ta rinjayar a cikin maganganu. Yanzu a Malikiya akwai maganganun da suke akan mazhaba, amma kuma sun saba wa abin da Imam Malik yake akai. To me mazhaba kenan, me maganganun shi kuma Imam Malik? To za iya yin tarjihi akan abin da yake ingantuwa a mazhaba, ya ce sai ka ba mutum amsa akan haka. Mutum ya tambaye ka me hukuncin kaza, kai kuma dan Malikiya na, ba ƴan Malikiya ba da mutum ya ce ni dan Malikiya na, ba wannan ba, wanda fa ya sha Malikiya ya san menene usulikin da Malikiya take akai, sannan ya karanci littattafan Malikiya akalla 100 ko da wani abu, to su ne ƴan Malikiya na gaskiya. To irin su in suka baka bayani suka ce kaza, to shikenan sai ka tai ka aikata. In kun mutum zai yi takalidi ne da wani babban malami wanda yana ga kamar yana akan daidai a cikin mazhabar da yake ciki, to wannan ba matsala. Amma babu takalidi fa idan an sa wa Alqur'ani ko sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ba za a yi koyi da wanda ya saba musu ba, za a bi abin da suka zo da shi ne, kamar yadda za mu ga a wannan littafi. To malai yake cewa wa hazihi muhawalatun aradna biha khidmatu dinina. Wannan abun fa da muka tattara, in sai da Sabiq, wannan mun yi sana don mu hidimta mu addinin mu, wa manfa'ata ikhwana, ko mu amfanar da ƴan uwan mu. Kaga wannan abun shine a amfanar da ƴan uwa, kun mu yi sa don hidima addini. Allah madaukakin sarki ya kama don mu hidimta mu addini, shine bautar da za a ma Allah. Mutane sai ake bauta ma Allah, ka hidimta ma addini, shine jihadi a irin waɗannan lokatuka, ta yadda mutane za su sani addinin su, sannan kuma amfanar da ƴan uwa. Matsalar ce wanda ya zai iya amfanar ɗan uwansa to ya amfane sa. To wannan shine abin da malam ya kawo da littafi dai ya amfanar da ƴan uwa. Yace wa nas'alullah, muna roƙon Allah ayyan fa biha, Allah ya amfanar ta dalilin wannan littafi ƴan uwanmu. Amin. Wa yaj'ala amalana khalisan liwajhihil karim, kuma ya sanya aikin mu mun yi sa ne kawai dan sa. Mu ma Allah ka sanya aikin mu muna yin sa ne dan ka. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, ya ce Allah ya isa mana kuma madala da wanda zaka riƙe ya zamanto shine Allah. To wannan shine Sayyid Sabiq da ya ga wannan muqaddima tasa, kamar yadda muka ga sunansa gashi na Alƙahira a 15 da watan Sha'aban shekara ta 1375 a ƙasa Alƙahira ko Misra. Kenan yau shekara nawa kenan idan kun kilga shekarun sun tai? To sai mu fara shiga cikin littafi Tamhidun. Tamhid shine introduction, kama a yi wata shinkiɗa wadda za a share fage domin shiga cikin abin da za a shiga. Daga shinkiɗa za a iya gane littafi ina ya dusa. Risalatul Islami wa umumuha wal gayatu minha, a saƙon da musulunci ya zo da shi, sannan kuma da yadda saƙon ya haɗe kowa da kowa, sannan kuma da menene makasudin saƙon musulunci, ni musulunci yake so ya cimma. Wannan su ne ababen da za a karanta. Mun gane ko? Saƙon da musulunci ya zo da shi, sannan kuma saƙon dawa-dawa yake kira zuwa ga saƙon, sannan kuma menene manufan ma wannan saƙon. Arsalallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil hanifiyyati sahma, da addini miƙaƙƙe kuma mai sauƙi.
Wa shari'atil jami'a, da shari'a wadda take gamamma, allati takfulu lin-nasi al-hayatal karimata al-muhazzaba, wadda take jama mutane rayuwa ta karamci, rayuwa tsabtatatta, tsarkakakka. Wannan addinin musulunci kenan. Wallati tasulu bihim ila a'la darajatir ruqiyyi wal kamal, wadda take ja mutane zuwa ga matattakala wadda take madaukakiya, sannan mahawa wadda take babban mahawa. Kamar arruqi shine a tattaka a tattaka. To idan mutum ya kama wannan abun da musulunci ya zo da shi, to zai hau zuwa ga mahawa wadda take mai girma, sannan kuma mafi kamala. Wa fi mada salasati wa ishirina aman taqriban, a cikin shekara aƙalla 23, kamar yadda muka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo sa yana da shekara 40, yayi shekara 63, aka yi 13 a Makka, aka yi 10 a garin Madina. Wannan shine saƙon da musulunci ya zo da shi a cikin shekara 23. Qadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya yi su fi da'awatin nas ila Allah, yake kiran mutane zuwa ga Allah, ba a bi shi ba, ya ce mutane ku zo ku bi Allah. Tamma lahu ma arada min tablighi ad-din wa jam'in nasi alaihi, kuma Allah ya cika masa abun da ya nufata na kiran mutane, sannan kuma da tattara mutane akan addini guda. Har manzo Allah zai bar duniya, hadisi ingantacce ce: taraktu kuma alal baida, na bar ku akan wata hayya wadda take faratal, lailu hakan hariha, idan ana cikin dare to kamar cikin wini ake, la yazigu anha illa halik, ba wanda zai karkace sai halakake. Haka manzo Allah ya bar al'umma. To umumun risala, wannan abun da manzo Allah ya zo da shi to ya game kowa da kowa, banda wani mutum ko wani, kowa da kowa ya shiga ƙarƙashin wannan abun. Mala ya ce walam takun risalatul islami mawdi'iyya muhaddada. Yace saƙon da musulunci ya zo bai zo da shi ba na yana magana akan wani maudu'i ko yana magana akan wani abu banda wani abu. Yaktasu biha jilun minan nasi duna jilin, yana bayani akan waɗansu mutane banda wasu, na Laraba ne ba da babbaƙu ba, na wata ƙabila ne ba da wata ba, na wani gari ne ba da wani ba. Wannan ba shine saƙon da musulunci ya zo da shi ba. Saƙon musulunci to ba haka yake ba. Au ƙabilun duna ƙabilun, ko ƙabila kaza banda ƙabila kaza. Mala ya ce sha'anur risalati allati taqaddamataha, kamar irin saƙon da aka turo kan dan zawwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji an ce wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi wa ila Madyana akahum Shu'aiba wa ila Adin akahum Huda. Haka zaka yi ta ji. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba haka ba. Bal kanat risalatan ammatan lin-nasi jami'an, wannan saƙon ya game kowa gaba ɗaya, ila ayyarisa Allahu al-arda wa man alaiha, har lokacin da Allah zai tada ƙasa da wanda ke cikin ta, kina har alkiyama ta tashi. La yaktasu biha misrun duna misrin, bai keɓanta da wani gari ba ko kuma wani gari, wala asrun duna asrin, ko wani lokaci banda wani lokaci. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Tabaraka, albarkatun Allah sun yawaita wanda ya sabkar da mai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin kafurci da musulunci, ala abdihi, akan bawansa Muhammadu Rasulullah, liyakuna lil alamin nazira, saboda ya zamanto abin gargaɗi ga tahalikai gaba ɗaya. Ai tahalikan nan alam guda biyu ne, alamul ins da kuma alamul jin. Kaga aljannu ma sun shiga cikin wannan gargaɗin. Dan haka Allah ya ce a qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Kai su ma aljannu sun shiga cikin, amma su yi imani. Walan nushrika bi rabbina ahada, suka ce wa israfna ilayka nafarun min aljinn a cikin Suratul Ahqaf. To wannan yana nuna mutane da aljanu duka sun shiga ƙarƙashin wannan risala ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, sai ga baki ɗayan mutane kana mai bushara su zuwa cewa ku bauta ma Allah ku shiga aljanna, in kuka saba ma Allah to wuta za ku. Shine bushara da gargaɗi. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki yana cewa kul, kace da su, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni dan saƙon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya, allazi lahu mulku samawati wal ardi, Allah nan shine mamallakin sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Yuhyi wa yumiitu, shi yake kashewa kuma yake rayawa.
Fa aminu billahi, ku yi imani da Allah ya ku duniya gaba ɗaya, wa rasulihi, da manzansa, annabi, wannan annabi al'ummi wanda baya karatu baya rubutu, allazi yu'minu billahi, wanda yayi imani da Allah, wa kalimatihi, da kuma maganganun Allah. Wattabi'uhu, Allah ya ce ku bi wannan manzan, la'allakum tahtaduna, dan ku zamanto cikin masu samun shari'a. Ashe duk wanda ya saba manzo bai bisa ba, to ba zai samu shari'a ba. Sai Allah ya kawo la dan ku samu shari'a. Wannan shine abin da manufa ta bin manzo a cikin suratul Araf kenan. Wa fil hadisi, a cikin hadisi ingantacce, kana kullu nabiyyin yub'athu fi qaumihi khassa. Manzo Allah ce ya kasance ko wani annabi ana tura su ne zuwa ga mutanensa keɓance. Wa bu'istu ila kulli akhmara wa aswada, ni kuma an turo ni zuwa ga mutane jajaye ko kuma da babbaku kenan, dukkan duniya an ka turo manzo Allah zuwa gare su. Malai ce wa ma yu'akkidu umuma hazihi risala, daga cikin ababen da suke ƙarfafa cewa wannan saƙon da aka turo manzo Allah da shi yana shafar kowa da kowa, wa shumulaha ma ya'ti, da kuma abin da yake tattaro. To ga abin da ke zuwa. Abu na farko, annahu laysa fiha ma yas'ubu 'ala an-nas itiqaduhu. A cikin Alqur'ani gaba ɗaya, a cikin saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaba ɗaya, babu wani abu wanda ɗan adam yake cewa ya min nauyi bai iyawa, babu. Idan ka ji tsanani to ba cikin addini ne ba, amma tsanani kan ba addini ba, sauƙi a cikin addini ne. Aw yashaqqu alaihimul amalu bihi, ko kuma mutum ya ce bai iya aikata kaza, babu. Saboda mi? Allah madaukakin sarki ya ce, kaga dalilai ko? Wannan shine in zaka magana da dalili, malam da dalilin shi a cikin Alqur'ani ko sunna. Mala yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Baqara, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai azama rai sai abin da ta iya doka. Kuma Allah madaukakin sarki yake cewa yuridullahu bikumul yusra, Allah yana son sauƙi gare ku, wala yuridu bikumul usra, baya ya tsananta muku. Ashe in kai tsanani to ba addini ba, ashe in kai sauƙi to addini. Kai nafila kafa 1000, ka karanta Yasin so 75 a cikin tsakiyar dare, to nan ka san da akwai abin da ake so a yi. Amma ina fila raka'a biyu ka roki Allah, shikenan abin da ake so gare ka. Amma kai baka ji ba an zafafa malam, shikenan shikenan, sai mi kuma. Amma kai an ce to ka kaya sin mai kaca za a karanta ta a tsakiyar dare lokacin da dare ya tsaka tsak, to kaga wannan akwai magana. To wannan ba addini ba kenan. Addini amma kuma sauƙi gare shi cikin komi. Sannan kuma malam ya ci gaba da cewa Allah madaukin sarki ya cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai tsayya tsanani ba a cikin addinin ku, babu wani abu na kunci wanda zai zamanto a takura gare ku a cikin wannan addini. Wa fil Buhari min hadisi Abi Sa'id al-Maqbari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, a cikin Imam hadisin da Imam Bukhari ya fitar daga Aba Sa'id al-Maqbari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a cikin ta'aliqin Tamamul Minna malam ya nuna wannan hadisi lalle yana cikin Bukhari, amma kuma ya kasa a cikin da ake cewa mu'allaq ya kasa daga cikin isnadin sa. Idan an duba za a ga ibnuhu dan Aba Sa'id al-Maqburi ne zuwa ga Aba Hurairata kenan, ba kamar yadda malam ya ambata ba. Wannan su ne ɗan ta'aliqat cikin da za a yi ta karo da su. Muna ta ne da littafai bi, Allah ya sa kun gane ta yadda ake. To malai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadha ad-din yusrun, lalle wannan addini sauƙi gare sa. A cikin ruwaya inna ad-dina yusrun, babu haza kenan. Lalle wannan addini sauƙi gare sa. Walan yushadda ad-dinu ahadun illa galabahu, babu wanda zai tsananta a cikin addini ba ce addini ya rinjaye sa. Wa fi Muslimin marfu'an ahabbu ad-din ila Allah al-hanifiyya as-samha. A cikin ruwaya ta Muslim har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abunda Allah ya fi so na addini shine addinin da yake miƙaƙƙe kuma mai sauƙi, ba tare da tsanani ba kenan. Wannan shine a cikin ta'aliqin Tamam Laminna mala ya ce wannan babu shi a cikin Muslim, sai dai yana cikin Bukhari ne har yanzu. Wannan shine abun da ya kai ga Dan Fodiyo, Allah madaukin sarki ya masa rahama, ga rubuta wannan littafin nasa da ɗazuni muku ishara a kansa na Irshadul Umma ila Taysiril Milla. To wannan littafi ya kamata kowa ya neme shi ya karanta kan nan sati mai zawa. Irshadul Milla, a Irshadul Umma ila Taysiril Milla, lurar da al'umma zuwa ga sauƙin addinin musulunci, millatul Islam kenan. Irshadul Umma ila Taysiril Milla. Wannan littafin to ku neme shi kowa ya karanta.
Saboda za a yi tambayoyi a cikin sati mai zawa. Duka duka bai wuce page 30 da wani abu. To a cikin shi malam sai yake cewa, in dan tsatsakuro muku magana, yake cewa Abdurrahman Sha'arawi yana cewa a cikin littafinsa Al-Mizan: ja'at shari'atu nabiyyina sallallahu alaihi wa sallam ala akmal halin bi hukmi li'tidali, fala yujidu fiha shay'un fihi mushaqqatun ala shaksin illa wujidu fiha shay'un akhar fihi takfif alayhi. Babu wani abu da za ka gani mai tsanani a cikin addinin musulunci ba sai ka ga wani abu a ciki kuma wanda yake sauƙaƙa. Ga abu za ka kamar yana da tsanani, amma sai a ce maka a sauƙi ke gare sa. Za ka yi wanka in akwai ruwa, dole in jaraba ta kama ka, amma sai aka ce in babu ruwa ka yi taimama. Komi da ke da kwai tsanani, kamar mutum da yake kamar tsanani, to kuma akwai sauƙi a cikinta. Ko kuma wata magana za gani mai tsanani, to an kawo maka wani abu mai sauƙi a ciki, kamar yadda malam yake cewa. Sannan kuma a gaba malam ya kawo maganganu masu tarin yawa masu albarka, wanda ya kamata ina cewa dai ku je ku karanta, ba sai mun ta kawo su ba duka duka. To malam sai ya ci gaba da cewa, abin na biyu, anna ma la yaktalifu bi ikhtilafi zaman wal makan. Sannan wannan addini na musulunci baya sabawa a kowane lokaci da kowane zamani, wannan addini yana dacewa. Babu ta yadda za a ce a banda zamanin mu, ai mu zamanin mu ina ya kamata a dan sauya waɗansu abubuwa. To addinin musulunci bai da wannan, yana daidai da kowane zamani da kuma kowane lokaci. Malam ce kal aqaidi, kamar aqida, kudurta cewa Allah guda ne, to ba ta yadda za a zo lokacin da mutum zai kudurta cewa Allah ba guda ne ba. An gane, Allah ɗaya ne, to kuma haka abun zai ta tafiya. Wal ibadata, da ibada, bai ce babu zaka za a cewa a rage sallah, a maido su uku, ko kuma a rarrage, a riƙa dubin mutane yanzu aiki gare su duk a game salloli lokaci ɗaya, a babu wannan. Malai yake cewa ja'a mufassalan tafsilan kamilan, waɗannan ababen sun zo tafsili cikakke, wa muwaddahan bin nususil mutitatin bihi, kuma sun zo da nassosi muhitatun bihi, wanda sun kewaye da wannan aƙida da kuma wannan sallolin. Falaysa li ahadin ay yazida fihi aw yanqusa minhu, babu ga wani mutum ya ƙara ko ya rage, inda aka tsaya ka nan zaka tsayawa. Wa ma yaktalifu bi ikhtilafi zamani wal makan, malai ce da abun da baya sauyawa a kowane lokaci da zamani, kal masalihil Madina, kal masalihil madaniya, kamar ababe wanda suke na gari, su suna iya sauyawa a lokaci da zamani. Zaka ga tsarin gari yadda yake a yanzu ba haka yake ba a da, ko zaka ga yadda garin Niger take ba haka wani gari yake ba. Kowane gari ana dubin ci gaban sana. To su wannan abun ba addini ba ne ba, shi yana iya sabawa. Wal umur siyasata, da kuma lamarin siyasa, akwai lokacin da gado ake yi, yanzu kuma kaga zaɓe ake yi, ko kuma a ce waɗansu sun hau suna sama. To wannan yana saba daga lokaci zuwa lokaci. Wannan shi ma addini daban, shi ma wannan abun daban. Mun gane tsarin ci gaba yadda mutane suke tafi. Wal harbiya, da yaƙi, da ana yaƙi ne da dawaki da minana da dutsuwa, yanzu kuma kaga da ni ake yaƙi? Sai ka je kawai an tura wani abu ce ya buga, ko a sa wani abu haka sai a ce bicu, mutum ya mutu. Da kun ba haka ba. To wannan yana saba yaƙi. Bai yiwa a ce yanzu kuma saman dawaki na za a ci gaba da yaƙi, babu. An gane? To shi ma wannan bai da alaka da wani addini, yana da alaka ne na tatawwurul insan, yadda ɗan adam yake ci gaba a lokaci da zamani. Malai yake cewa ja'a mujmalan, to irin waɗannan ababen sun zo a cikin shari'a, amma kuma mujmal, kama sun zo a dunkule, sai aka ba kowa dama in lokaci ya zo da inda yake rayuwa sai ya amfani da abin da ake a lokacin da zamanin. Mun gane abin da malai yake cewa? To kenan musulunci dai bai bar mu ba kara zube a cikin ma duk abin da za mu yi, sai ya ce mana mu yi kaza, mu bar kaza. Amma in ci gaba ya zo da zamani, shi ma sai mu bi su a cikin lamuran mu na duniya daidai da yadda shari'a ta tsara, mu ma za mu ƙara namu na ci gaba. Liyattafiqa ma'a masalihin nasi fi jami'il usuri, mala ya ce Allah ya yi haka saboda addinin yayi daidai da mutane cikin kowane lokaci. Wa yahtadi bihi umur al-amri fi iqamati al-haqqi wal adali, kuma sannan yayi daidai wajen tabbatar da gaskiya da adalci. Saboda da waɗanga abubuwa guda biyu ake cin nasara, gaskiya da adalci. Idan babu gaskiya babu adalci, to lalle shugabanci ba zai yi ba. Abu na uku, mala ya ce anna kulla ma fiha min at-ta'alima inna ma yuqsadu bihi hifzuddin. Duk abin da addinin musulunci yake tafiya zuwa gare sa, abin da ake ni shine tsare addini. In an bata ma dan adam addinin sa, to lalle lalle an lalata dan adam. Idan aqidan mutum ta lalace, to mutum ya halake gaba ɗaya. Amma idan aqidar tana nan, to ana ga cewa mutum yana da sauran insaniya kissa wanda ba ta iya ba sa dama ya lalace, balantana ya lalata wani. Amma idan aka ɓata mai addininsa, aka ɓata mai aqidarsa, to shikenan babu mutum. Abu na farko, Abinda musulunci yake kira zuwa kai shine a tsare mutum addininsa, a wahifuzun nafsa, na a tsare ma ɗan adam rayuwarsa. Allah madaukin sarki ya ce min ajli zalika tabna ala bani isra'il annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasada fil ardi fa annama qatala an-nasa jami'a. An ce mutum ɗaya an kashe kamar an kashe mutane ne, dan a nuna kashe rai abu na mai girma a wurin Allah. Da haka aka ce wanda ya kashe a kashe shi. Waktabna alayhim fiya annan nafsa bin nafsi. Kenan addini yana kira zuwa ga gar a kashe rayuwa, a wanzar da rayuwa, walakum fil qisasi hayatun, a wanzar da rayuwa a cikin zamani da lokaci. Wa yafzul aqal, sannan kuma addini yana kira zuwa a tsare wa adam hankalinsa, ga a ba sa ƙwaya ta rikita mai kai, ko a shigo da abun da ɗan adam zai sha hankalinsa ya tabu. Wannan addini yana kira zuwa ga haka. Wai fizin nasal, kuma a tsare dangane, wane ɗan wane na ɗan wance ɗan wane, gar a ce kowa ya zo ko waɗansu sun zo a hanyar da ba ta aure ba. Wannan zai sanadiyar taɓarɓarewa da lalacewa. Wannan zai sa waɗannan ba za su ji tausayi ba a cikin zukatansu. Amma wanda ya san ya fito ta hanya guda biyu, mamarsa da babansa ta hanyar aure, zai zama to akwai wani tausayi tsakanin shi da su ko tsakanin shi da wasu. Amma wanda ba haka ba, za ga akwai wani naƙaso na tausayi ƙarƙashin haka. To addini yana kira zuwa ka a kare mutum nasabarsa, wa hifzul mali, kuma a tsare mutum dukiyarsa, ga a taɓa mai dukiyarsa, ga a tozartar masa dukiyarsa. Wannan abubuwa fa su ne ake kira zuwa kai. An gane ko? A tsare mutum addininsa, hifizuddin, hifizun nafs, hifizul aqal, hifizun nasal, hifizul mal. Wannan kowa ya reda da su. Su ne abubuwan da musulmi da ba musulmi kowa ya reda da su. Da haka ana son a yi adalci, babu zalunci a cikin kowace irin al'umma. Hatta da al'umma da ba musulmi ba, a sa a yi zalunci. Idan kana dubin tarihin musulunci, kandan musulunci ya zo, Larabawa suna akan rayuwa ta jahiliya. Wannan rayuwar da ake rayuwa ce wadda mai ƙarhi ya taushe maras ƙarhi. Wani bakawai ya zo daga Sham yana sai da tufafi, sai ya gamu da wani babba daga cikin mutanen Makka kandan zuwa musulunci, ya amshe masa kayansa, kuma ya ce bai biyan sa kuɗi. Wannan mutumin ya ce a taimake sa. Mutanen Makka suka ga a'a, wannan fa da ya amshe masa kayansa wani babba na, suka ce mai ta yi haƙuri kawai, shi kawai ya haƙuri. Shi kuma ya ga ba zai yi haƙuri ba, ya kamata a biya sa wannan kayan nasa, dan shi ba kowa ba za a amshe mai kayansa a mai zalunci. Wannan mutumin ya nemi waɗansu ƙabilu su kama masa, hatta kai abin aka yi abin da ake ce ma Hilful Fudul a cikin littafan sira. Aka yi wani zama na sulhu a gidan wani babban hamshakin mai kuɗi a lokacin jahiliya. Wannan mutumin da Nana Aisha take cewa manzala to ya wani idan ya mutu amma kuma yana taimaka wa mutane, ya za a yi shi ma zai shiga aljanna? Manzala ce ai bai taba cewa ba Allah ya tsare ni da azabar ranar tashin kiyama. Mun gane ko? To wannan mutumin a gidansa aka yi wannan sulhu. Abin da aka tsaga cikin sulhun shine to duk wanda ya zalunci wani, komi girmansa, komi matsayinsa, za a taushe sa sai an kwato ma wannan mutumin da aka zalunta haƙƙinsa. Ka duba fa a cikin ma jahiliya, saboda a tsare mu ɗan adam waɗannan ababen nasa. Da haka manzo Allah ya sa ka'ida mai girma, unsur ahaka zaliman aw mazluma, ka ce maki dan uwanka azzalumi ko wanda aka zalunta. Manzo Allah suka ce a'a, mun san ya za a yi mu taimaki dan uwanmu wanda aka zalunta, to shi kuma azzalumin fa? Manzo Allah ce ku hana sa yin zalunci. In kuka hana sa yin zalunci shikenan an huta. To wannan shine abin da malai ya kaito. Malai yake cewa wa badahiyun anna haza yunasibu al-fitra wa yusayir al-uqula. Waɗannan ababen da aka ambata, tsare ma ɗan adam addininsa da rayuwarsa da hankalinsa da danganansa da dukiyarsa, yana daidai da hankalin ɗan adam, kuma yana daidai da fitar ɗan adam. Ɗan adam kin nan ko da ma ba musulmi ba, ya reda da tsare mutum ɗan adam da ake cewa ‘yancinsa da mutuncinsa da addininsa da hankalinsa da dukiyarsa da nasabarsa. Ko wanda ba musulmi ba su ma su da haka. Malai ce wai jari at tatawwura, kuma wannan abun yake kawo ci gaba, wa yusluhu li kulli makanin wa zamani, kuma yana daidai a kowane zamani da lokaci. Babu ta yadda za a ce an wajabta mutane su riƙa shan ababen maye, duk al'umma kaga sai ta halaki ta zama ƴan ƙwaya. Babu ta yadda za a yi a ce an wajabta mutane ɗaukar dukiyar da ba tasu ba, in aka haka ga za a lalace. To da haka kowa ya yarda da cewa a tsare mu ɗan adam waɗannan ababen guda biyar da ake kira ad-daruriyatul khams, ababe guda biyar wanda an raida a kowane lokaci da zamani a tsare ma ɗan adam su. Sai malaika aya, Allah madaukin sarki yana cewa kul, ka ce, har man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wa ya haramta kawa wadda Allah ya fitar ta dalilin bayonsa, Wat tayyibati min rizqi, da ababe masu daɗi na rayuwa, ka ci kaza da zabo, ka sha dan wannan abun mai gyara makoshi, babu wanda ya hana. Ka sa tufan ƙwarai, ka yi tafiya ƙwarai, ka shiga abin ƙwarai, ba wanda ya hana, inji Allah. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ka ce ai na ma mu'mine ne a nan rayuwar duniya, amma khalisatan yawmal qiyama, a rayuwar lafiya nasu ne kadai. Ashe a duniya mumini zai iya tarayya da wanda ba mumini ba a cikin ababe na duniya. Yana kai ma ka tashi zuwa neman ababen ƙwarai ko kuma a ci ƙwarai a sha ƙwarai. To Allah ya ce na mumine na kadai a gobe kiyama. Allah ya sa mu cikin masu jin daɗin duniya da lahira. To Allah ya ce kazalika, tamkar haka ne, nufassilul ayati, muke rarraba ayoyinmu, liqaumin ya'lamuna, ga waɗanda suke da sani. Kul, ka ce inna ma harrama rabbi al-fawashi, sane dai Allah ya hana alfasha, ma zahara min hawa ma batana, alfasha ta bayyane da ta ɓoye duk Allah ya hana. Wal ism, Allah ya hana ayi zunubi. Wal bagai, Allah ya haramta ayi zalunci, bi gairi haƙƙin, ba tare da gaskiya ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, ko ayi shirka da Allah ba tare da wani dalili ba da aka saukar aka haka. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, ko mutane su riƙa jingina ma Allah ƙarya, mutum ya riƙa gayin magana ya ce Allah ya ce, kuma alhali ba haka ba. Wannan aya ita ce ake cewa aya wadda ta ka ababen da kowane lokaci da zamani ya yi daidai da haramta su. Ita ce wannan aya take cikin Suratul Araf. Wannan aya tana bayani akan ababen da kowace al'umma an hana su kowane lokaci da zamani. Mun gane ko? To mala ya ce wa qala jalla shanu, Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Allah ya ce rahamata ta yalwaci dukkan komi. Fasa akatubu halil ladina yattaquna, Allah ya ce da sannu za mu rubuta ta da wanda suka ji tsoron mu, wa yu'minu wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, walladina hum bi ayatina yu'minuna, su ne waɗanda suka yi imani da ayoyin mu. Allazina yattabi'una ar-rasula, su ne masu bin wannan manzo, al-ummi, rasulun nabi, manzo kuma annabi. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo, za mu zo kansa. Al'ummi, wanda baya karatu baya rubutu, alladhi yajidunahu, wanda suka samu siffofinsa, makatuban, a rubuce, inda hum, a wurin su, fit Taurata wal Injil, Allah ya ce a cikin At-Taura da Injila. Ya'murukum bil ma'ruf, yana umarnin su da na ƙwarai, wa yanhahum anil munkar, yana hanin su akan abin da baya da kyawu, wa yuhillu lahum tayyibat, yana halitta musu duk abin da yake mai daɗi, wa yuharrimu alaihim al khaba'isa, yake haramta musu duk abin da ke da kwai cutarwa a ciki idan ka ci ko ka sha. Wannan manzo yana hana musu. Kaga ta ba ta shiga ciki ko? Wa yadau anhum israhum, kuma yana rage musu ko yana aje musu wahalhalu, wal aglalul lati kanat alaihim, da kuma wasu ababe na wahala wanda suka kasance akan su a da. Mun sa a cikin Attaura an haramta ma Bani Isra'il cin waɗansu ababe wanda ta dalilin zunubinsu. Mun gane ko? Wannan an hana musu cin menene Allah yake cewa wa harama alaihim at-tayyibatu uhillat lahum, an haramta musu cin daɗaɗa ababen da aka halitta musu. Saboda mi? Saboda saban da suke ma Allah. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zaluncin da waɗanda suka yi yahudanci, Allah ce muka haramta musu daɗaɗa ababe wanda suke halal gare su. To kaga yana nuna cewa ashe wannan manzo ya zo da ababe waɗanda a da babu halaccinsu. Kaga halaccin ganima a al'umma ne kadai aka samu cin ganima, amma kan damu ba wanda yake cin ganima. Allah madaukin sarki ya ce falladina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da wannan manzon, Allah ya samu ciki, wa azzaruhu, suka taimake sa, suka karfafe sa, wa nasaruhu, suka kama masa, wattaba nural ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka sabkar tare da shi, Alqur'ani. Allah ya ce ulaika humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. Kaji fa a taƙaice kenan, Allah ya samu a cikin su. To mala ya ce algayatu minha, to menene addinin musulunci, me shari'ar musulunci take kira zuwa gare sa, me gaya, menene ake so ka sani, me matuƙa cikin sa? Mala ce wal gayatu allati tarmi ilaiha risalatul islam, abin da addinin musulunci yake kira zuwa ga kai, tazkiyatun nafsi, shine tsarkake rayuwa, wa tatahiruha, da tsarkake ta dai, an tariqil ma'rifati billahi. Na farko da adam ya san Allah, wa ibadatihi, ya ma Allah bauta, wata da imur rawabitil insaniya, sannan da tabbatuwar ɗa adamtakan mutum. Ka sanar cewa wani ɗa adam na Allah karrama sa, haka ba za a cutar da shi ba ko da ba musulmi ba. Mun gane, shine al-insaniya kin. Wa iqamata ha ala asasin min al-hubbi, sannan kuma a tsayar da wannan abun ta hanyar son juna, War rahmati, da kuma tausasa mu juna, wal ikha'i, da kuma ƴan uwantaka da juna, wal musawati, da taimakon juna, a taimaki wanda baya da, wal adal, da kuma yin adalci tsakanin juna. Sannan adalcin nan ana yin shi na gaba ɗai. Allah ce wala yazrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan wani gaba da kake da wani ya hana ka masa adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kai adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, kunu qawwamina bil qist shuhada lillah. Haka ake so mutane su riƙa adalci tsakanin su. Sannan kuma malai yake cewa wa bizalika yas'udul insanu fid dunya wal akhirah, da wannan ne dan adam zai samu ci gaba, zai samu nasara, zai samu ɗaukaka a duniya da lahira. Yake cewa qala Allah subhanahu wataala, Allah madaukin sarki yana cewa huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan. Allah shine wanda ya turo a cikin al'umma ummiya, Laraba wanda ba su san karatu ba ko rubutu, wani irin manzo, minhum, daga cikin su wannan manzon ya tashi, ya talu alaihim ayati, yake karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yake tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba, yake sanar da su alkitaba alqur'ani, wal hikmata, da sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Duk da yake fakan dan zawwal alqur'ani, to jama'a suna cikin bata wanda take bayyananna. Wannan aya tana kwatankwacin laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, a cikin suratul Ali Imran. Na'am. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga al'umma gaba ɗaya, mumini da wanda ba mumini ba, har aljani da mutum sun shai ƙarƙashin rahama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa fil hadisi, a cikin hadisi manzo Allah ya ce ana rahmatun muhudat, ni rahama ce wadda Allah ya muku kyautar ta, ya muku baiwata. Da haka malai ce wa fil hadisi, hadisi ne ingantacce. To wannan su ne ababen da malai ya muna shinkiɗa akan menene risalar musulunci ta ƙumsa, kuma da wa take kira zuwa gare sa, sannan me take son ta cimma. Wannan su ne ababen a taƙaice da malam yaka. To sai kuma at-tashri'ul Islami aw al-fiqh. To daga nan kuma za a fara shiga fiqh zalla kenan, da kuma shi ma za a yi shinkiɗa a kansa da kuma ababen da suka faru insha Allah, wanda za mu gani a darasi mai zawa idan Allah ya kai mu. Wayyakum. Ina ga har ayo littafin mu na tafsir mustalah hadisi ba zai samu shiga ba saboda lokaci ya gabato. Abin da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.